Wanda kuma saboda muhimmancin shi, na san Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin ayoyi da yawan gaske na Qur'ani, wanda kamar idan muka duba za mu ga inda mutum zai shiga cikin surori na Qur'ani, kamar akwai suratul Baqara wanda akwai ɓangarori da suka shafi aure, akwai su suratul Talaq, akwai kuma ga su nan dai surori da daman gaske wanda ya zama da cewa an yi magana a kai. Kuma a bayanin da ya zo a wanda malama suka tabbatar, wanda kuma ayoyi suka nuna, shi ne shi hukunce-hukunce da aka samu akan batu ko magana da ya shafi aure sun ma fi hukunce-hukuncen sallah. Ina fata an lura. Kamar da muka sani shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu ne gaba ɗaya ba don wani abu ba sai don mu bauta mishi. Saboda haka kowane ɓangare daga cikin ɓangarori na al'amarin rayuwa, to dole ne ya zama mutum ya yi shi a matsayin ibada. Shi sa duk abin da muke yi bauta ne, duk abin da muke yi bauta ne. Saboda haka shi auren nan bauta ce. Ba na mantawa wani abu wanda yanzu haka ya faɗo mun a rai daidai lokacin da zan zo nan zauna haka, sai nake tuna lokacin da ya zama ga baki ɗayan yan uwa kusan za ka iya cewa ba wani mai aure. Wanda suke da auren manya-manya ne iyayenmu, su kuma ba su ba ne a kan gaba cikin tafiyar al'amari ɗin. Har ma wani lokaci akan ce musu manya-manya da su sun zo sun shiga cikin yara ko wani abu da ya kama da haka. Akwai wanda na san an yi ta zagin su, iyaye ne ba da yake sun haife mu, amma kuma su ne suke suna zuwa ko muzahara ake za ka gan su, iyaye ne amma za ka gan su a ciki. Wani lokaci sukan zo muna abubuwa amma za ka gan su suna zaune. Kamar ba na manta akwai su dattijai sun ma rasu, iyayenmu ne haka sosai, amma za ka ga idan muna ta'alimi wani mu ne yake ta'alimi wanda shi bai ma da auren, amma kuma za ka ga suna zaune suna sauraron abu da abin da ya kama da haka. A al'amarin nan sai ana nuna mana cewa misali a lokacin yarinta ne, a bari za mu gama. To wanda ba na manta sai da hafizahullah sukan ce a shi mutum ba zai tabbata a harkar nan ba, wani abu kamar haka, ba ina quoting ɗin shi exactly ba ne, fi ma ma'anahu ba zai zama ya tabbata a harkar nan ba sai lokacin da ya zama an yi ta gwagwarmaya ɗin nan har mutum ya kai ga ya yi aure. Bayan ya yi auren ya zama misali an haihu, an hayayyafa. Bayan an hayayyafan ya zama mutum yana nan bai janye ba, bai bar harka ɗin ba. Har ma yake ba da misali ya ce kai rigar kamata koɗe ta yage saboda babu, amma kana nan a harka ɗin baka daina ba, kana nan a gwagwarmaya ɗin. Ina fata an lura. To alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya zama da cewa a yanzu kusan zan ce ‘yan uwa jikoki ne ma muke da su, ko? Yanzu idan aka ce za a ƙirga jikokin harka ɗin nan za a gan su da yawa, ko ba haka ba ne? Wanda kuma kaga kamar su malam suna nuni da cewa mun riga mun zama al'umma yanzu, kusan mun tsaya da kanmu. Don za ka ga cewa akwai lokutan da za ka ga aka yi ta fama da wani abu wanda na san cewa har ‘yan uwa suka samu abin suna wai auri ka gyara. Ban sani ba ko akwai ‘yan uwa dai wanda suke da daɗu, na san za su iya tuna wannan. Ana iya tunawa ko? Wani abu da ake cewa a cewa wai auri ka gyara. Lokacin gaskiya zan iya cewa akwai ƙaranci misali na
Bari in gyara. Ba nan ba ne ya samu matsala wancan baƙin.
mu kanmu za ka ga cewa ‘yan uwa ba a da yawa.
Baƙin baƙin.
Ya lalace ne?
Na'am. ‘Yan uwa ba a da yawa, ta yadda ya zama na cewa dole wani lokaci za ka ga a farko farkon al'amari akwai ƙarancin abubuwa haka da ƙarancin ‘yan uwa ɗin haka. Ta yadda za ka ga ‘yan uwa sukan yi overlapping, su fita su je su nemo sista daga waje ko abin da ya kama da haka. Ina fata an lura. To amma yanzu sai ya zama na cewa gaskiya ‘yan uwa sun yi yawa, an yawaita, wanda akwai buƙatar ya zama cewa gaskiya yanzu za mu iya taƙaituwa da kanmu. Don ba na manta akwai wata halka a Kano wanda ya zama na cewa aka ce ‘yan uwa ɗin, ‘yan uwan halkan ne fa kawai aka tara, ‘yan uwa mata aka tara su. ‘Yan mata kai ma kawai wayanda aka ce sun kai wajen 100 kaza. Yawa. To ba zan so in ba da detail ɗin abin ba. An ce kawai abin sai ya zama ya ba da mamaki irin yawan da ake da shi. Ina fata an gane. To abin da yake makasudi a nan shine, abin da ya kamata mu fahimta shine mutane ne mu wayanda suke masu hadafi. Muna da hadafi, muna da manufa, muna da goal a rayuwa. Akwai abin da muke da shi, tsarin rayuwarmu daban ce. Me bambancin tsarin rayuwarmu shine tsarin rayuwarmu addini ne. Saboda haka za ka ga cewa tun lokacin da aka fara haifan yara, yaran farko-farko a harka ɗin nan, za ka ga cewa akwai karantarwa da su malam suka yi na yanda ya kamata a yi handling ɗin su yara ɗin, saboda ya zama sun tashi da tarbiyya na harka ɗin. Ina fata an lura. Kamar misali, kun ga akwai batun cewa idan aka haifi yaro jariri, idan aka san misali mutum lalatacce ne misali, ko fasiki ne, ko kuma misali wata mata ce wacce take fasika, to ba za a yarda ta taɓa wannan yaron ba. Ina fata an lura. Ina gaya muku a wancan lokacin. Saboda haka akan yi rowan yaro, akan yi rowan ɗaukan yaro, saboda a ɗaukan shi yakan yi naso, yakan yi naso, ko ba lura ba, ma'ana akan ɗauki wani abu a ciki. Saboda haka tun lokacin sai ka ga cewa gaskiya ba kowa ake bari ya taɓa yaro ba. Wannan kuma duk za mu ga cewa tattali ne da su sai da Hafizahullah suka ɗora mu a kai, ta yadda ya zama na cewa abin da nake ƙoƙarin ja hankalinmu a kai shine, ‘yan uwa, muna da buƙatan ya zama cewa wannan tarbiyya da gini da su sai da Hafizahullah suka mana ko suka taso da mu a kanta, lallai akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu kiyaye ta. Saboda kun ga wasu abubuwa da suke faruwa shine tafiya ta fara tafiya, sai ya zama na cewa ana ta samun wasu irin matsaloli. Matsalolin nan sukan fara daga misali ko a ce ba a iya kiyaye hijabi da sauransu, ko wani abu da ya kama da haka, sai ka ga abu dai gashi nan yana rawa. To ba abin da muke magana shine wannan fa katangar da tarbiyyar da su malam suka gina ɗin nan fa ita ce take ƙoƙarin ta rushe. Kuma shi auren nan da muka dinga yi, ƙoƙarin da aka dinga yi shine kowa yana so ne ya auren nan ya haihu, ɗan shi ya tashi a harka da abin da ya kama da haka. Ko ba lura ba, ya zama dai akwai tarbiyyar harka ɗin da tafiya akan harka ɗin da duk dai abubuwa da ya kamata ya zamanto cewa an tafi a kai. Duk da na san cewa akwai abubuwa da yawa da sukan maybe influencing, inda zan sa shi a wannan kalma ɗin. Ma'ana akwai abubuwan da sukan iya yin tasiri akan su matasa. Saboda matasa sukan zama sun yi sha'awan abubuwa da yawan gaske wanda ma misali za ka ga wanda ya fita daga misali farfajiyan abin da ake ƙoƙarin ya zamanto cewa misali mun gina tarbiyyarsu a kai, sai ka ga cewa sun ɗebo wani abu ko wani abu da ya kama da haka, sai ka ga yana ƙoƙarin, ma'ana wasu ɗabi'u sukan yi ƙoƙarin su saɗaɗo. Kuma akwai hanyoyi da yawa da suke saɗaɗowa su shigo mana, wanda na san cewa inda zan ce wace hanya ce daga cikin hanyoyi wayanda ya zama na cewa an waye gari yanzu wasu ɗabi'u wayanda suke marasu kyau sukan saɗaɗo su shigo su shafi matasanmu.
Na san cewa inda mutane za su ɗaga hannu, kusan sai an samu mutane mafi yawa sun faɗi wani abu guda ɗaya, wanda shine waya. Ko ba haka ba ne? Waya ɗin nan, Android zan ce, ko kuma wannan waya ɗin ne. Yawwa, ta yadda za ka ga cewa abubuwa da yawa suna wannan, saboda shi abin da kake yawan kallon shi, ko kake yawan jin shi, ko kake yawan zama da shi, to kakan yi ƙoƙarin ya zama, yakan zama ya ginu a cikin tunaninka ko kuma wani abu da ya kama da haka. To kuma duk abin da ya shiga cikin tunanin mutum zai zama ya taɓa yanayin yadda abubuwa suke. Ita wannan harka ɗin za mu ga cewa na farko gina kai ne, ma'ana mutum ya gina kanshi akan addini ɗin nan, ya zama koyarwa da addinin nan ya zo da shi akan shi ake tafiya, shi ne ƙa'ida ta rayuwa ɗin. Sannan gina gida ne, ya zama shi gida da za a gina, wanda shi wannan gida ɗin ba da wani abu yake ginuwa ba sai da aure. Aure mu'assasa ce ko usra, wani tubali ne na gini. Na farko ginin cuɗe ni in cuɗe ki tsakanin su ma'aurata ɗin. Sannan kuna cikin zama ku biyu, sai a fara samun wayansu baƙi suna zuwa. Yes, baƙi ne wanda akan wayannan baƙin ba ku yi hankali ba sai ku ta rikici ke da shi. An gane ai, wannan wani abu ne wanda na san an sha saɓawa, a yi baran-baran ma akan yaran da suka zo, wanda kowa hankalin shi yana kan shi. Sai kaga son su 'ya'yan ya fi son shi mijin. Mijin san da za ka ga cewa kamar san da suke wa junansu wani abu ne wanda yake a shi ya rufe komai. To amma kuma sai wayansu halittu su zo, ko ba lura ba, wayanda su kuma san su sai ya rufe, ita kanta ta fi son su, shi ma baban ya fi son su. Sai zama ban sani ba, son da ake son ne ya ragu ko raba son aka yi ko abin da ya kama da haka. Ina fata an lura. Wanda wannan a shi al'amarin ya kamata ya zama an sa shi ne akan soyayyar Allah da manzon shi. Ina fata an gane. Soyayyar Allah da manzon shi da kuma gina salihanci. An gane ma'anar salihanci ai ko? Salihanci. Idan wani abu wanda yake saɓanin salihanci zai shigo cikin gidanku, to bai kamata ku bar shi ba. An gane abin da ake nufi salihin mutum ko salihar mace ko kuma salihin gida. Duk abin da ya fita daga salihanci, to ku yaƙe shi, ku fitar da shi daga gidanku. Wannan shi ne. Saboda wannan, idan muka duba za mu ga cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da Sayyidina Khidir, ya ce zai bi shi su yi wata tafiya. A tafiyar da suka yi, wasu abubuwa sun faru. Lokacin da Sayyidina Musa alaihi salam ya ce zai bi Sayyidina Khidir, Sayyidina Khidir ce mishi yayi, "Ba za ka iya bi na ba." Saboda me? Ba za ka iya daure tafiya da ni ba. Saboda kai irin ilimin da kake da shi da irin shari'ar da aka baka, ba irin ta nake tafiya a kanta ba. Saboda haka sai ya zama Annabi Musa ya ce, "Satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra." Abin da ya ce mishi kenan, da sannu za ka same ni mai dauriya, ba zan saba al'amarinka ba, ba zan saba umarninka ba. Abin da Annabi Musa ya gaya mishi kenan. Sai na Khidir ya ce, "To shi kenan, zo mu je." Suka fara tafiya. A tafiyan abubuwa da yawa sun faru ko? Suka je suka hau jirgin ruwa. Annabi Sayyidina Khidir ya ɗauki gatari ya fara faskara jirgi. Suna ciki. Wanda wannan ya tayar ma da, kuma shi ya san ko gurin wa ya zo. Ya san gurin wa ya zo. Tunda tun kafin ya zo, Allah ne ya ba shi umarni, ya ba wa Annabi Musa umarni cewa ka je, akwai wani bawan mu daga cikin bayinmu wanda muka ba shi ilimi, ka je ka ɗauki ilimi a gurin shi. Saboda haka abin da shi Annabi Khidir alaihi salam ya so ko ka'idan tafiya da shi shine ka rufe baki, ka yi shiru. Duk irin abin da zai zama yayi, komai munin abin, to kar ka buɗe bakinka ka yi magana.
Musa dai ya kasa tafiya da Sayyidina Khidir alaihi salam. Wanda da abin da yasa na kawo wannan shine, akwai wani guri da suka je. Annabi Khidir, Allah ta'ala ya bashi umarni akan kashe wani yaro. Ya kashe yaron. Sai ya kashe yaron. Inda ya tashi da zafin rai, in ka duba cikin Suratul Kahfi ko a ɗaha ne, ya mishi magana, yake ce mishi, ya za ka kashe rai ba tare da ka kashe rai ba? Lallai ka zo da wani babban laifi. Shi ne sai shi sai na Khidir yake ce mishi, ban ce maka ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba? Kuma a cikin tunanin Annabi Musa ba za a yi wani abu wanda ya shafi kisa ba, kuma kisa a shari'ar Annabi Musa ne. Sai ya ba shi haƙuri, suka ci gaba da tafiya. A ɗayan wurin sun je wani gari, a ƙarshe, matakin ƙarshe da suka je, waje da fiya jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Sai suka samu wata ganuwa ko katanga ne babba tana nema ta faɗi. Kuma sun je garin ba wanda ya ce musu sannunku da zuwa, ba wanda ya ba su ruwa suka sha, ba wani abu. Sai ga katangan garin za ta faɗi, sai Annabi Khidir ya ce, kai, aiki fa ya same mu. Mutanen garin suna ganin katangan ta za ta rushe, amma kuma su ba abin da ya dame su, kuma ba su damu da Annabi Musa da Annabi Khidir ba. Suka naɗa kafan wando, ya ce zo mu yi aiki, suka kama aiki. Ha, mutanen nan ba su ba mu ruwa ba, ba su ba mu abinci ba, kuma ka zo wai katangar garin za ta rushe, wai ka zo ka kama gini, ka ce wai mu zo mu gina musu. Wannan abu ya ɗaga Annabi Musa hankali. Shi ne sai ya ce mishi, law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Ce mishi yayi, inda ka so wannan ginin da muka ci, wannan uban aikin da muka yi, da ka karɓi lada, ka ce sai sun biya ka. To shine a nan yake ce mishi, haza firaqu baini wa bainak. Wannan shine abin da zai raba tsakanin na da kai, amma zan baka labarin duk wayannan abubuwan da ka kasa daure su. To shine sai ya dinga bashi labari. Shi yaron da aka kashe, iyayen shi muminai ne, kuma idan aka bar shi zai girma, zai zama tantirin fitinanne ne, sai ya raba su ma da imaninsu. Kaga ka haifi ɗan da zai raba ka da imani, a gwanda shi ya mutu. Sannan aka je gurin jirgin ruwa, ya ce wannan jirgin ya faskara shi ne saboda akwai wani sarki wanda idan ya ga jirgi mai kyau yana kwacewa, kuma shi ma jirgin na marayu ne. Saboda haka shi ma nan ya sake ba shi wannan abun nan. Sannan ya cewa shi kuma wannan katanga ɗin da kaga mun gyara, to wannan katangar akwai taskar dukiya da mahaifin wasu yara ya ɓoye, kuma shi wannan mutumin salihi ne, bawan Allah ne. Saboda haka sai ya ɓoye wannan dukiyar a gurin. To in katangar ta faɗi, za a ga dukiyar wa'annan yaran, za a ɗauki, za a cinye dukiyar. Amma saboda baban salihi ne, sai Allah ta'ala ya turo annabawa su zo su gyara gona. Abin da ya sa na kawo muku mana wannan shine salihanci. An gane abin da nake magana? Ma'ana mutum ya ƙoƙari ya zama mai islam, mai ƙoƙarin bin, mai ma'ana mai ƙoƙarin amalin salih, aiki wanda yake na salihanci. Wannan aiki na salihanci din shi ne zai zama maka kariya a ƙashin kanka, sannan kuma zai zama kariya wa zuriyarka. Ina fata an gane. Amma duk wani abu da za ka ajiye ko za ka bar shi, wallahi ba zai yi wani ƙarko ba matuƙar. Me yasa ne Qur'ani ya cika da innal ladzina amanu wa amilus salihati? Yanzu za a ce akwai, za a ce za ta kawo ayoyin da suka yi magana akan innal ladzina amanu ko allazina amanu wa amilus salihati ko innal ladzina amanu wa amilus salihati, za ka ga ayoyi ne wanda za ka jima kana jawo su, saboda ko ina a cikin Qur'ani su ne. Kana lahum jannatul firdausi nuzula, ko hum khairul bariya, ko innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayr mamnun. Da ire-iren wa'annan irin ayoyin za Ga suna nan a cikin Alƙur'ani wanda suke da yawa. So abin da yasa na kawo mana wannan shine saboda in tuna mana baya cewa mu ɗin nan wayansu al'umma ce wayanda muka ansa kiran wani bawa daga cikin bayin Allah, Maulanmu Sai da Hafizahullah, wanda kuma mutum ne wanda ya yi ƙoƙarin ya assasa ginshiƙin tafiyar wannan al'amari akan wato ainihin imani da amalin salih. Ya gina shi akan imani da amalin salih, wanda shi imani da amalin salih ɗin nan ba ka da wani abu da ya fi shi.
Na'urar nan ma duka fa ya mutu.
Ina fata an gane.
Wancan ma ya mutu.
Shi sa za mu ga ko a lokacin da ya zo a hadisi, a na san ko su malam sun sha karanta mana wannan hadisi ɗin.
Duka ya mutu.
Iza atakum man taradawna dinahu, ko idan wanda ya zo muku, idan wani mutum ya zo muku, ya zo neman aure, me ake dubawa? Ana duba salihanci ne. Ana duba salihanci ne. Ba wai za ka dubi wani abu ba ne na daban, ko wani tarin dukiya ko wani abu da ya kama da haka.
Wai wa yake taɓa? Ka ce mai kar ya sake taɓa.
A'a, amalin salih ne. Aiki na salihanci shine kawai ake dubawa. Kyan hali, addini da abin da ya kama da haka. Ina fata an lura. Kuma shi al'amarin addini ɗin nan a nan duniya, na san cewa da yawa a nan duniyan ba mu cika ganin kiman addini ba. Mutane da yawa ba sa ganin kiman addini, ba a ɗauki addini wani abu ba. Amma abin da zan tabbatar mana da shi shine cewa lallai kamar yadda ake rububi akan abin da ya shafi dukiya a nan duniya, za ka ga cewa abin da ya shafi dukiya za ka ga an fi rububi a kanta, an fi gogoriyo. To abin da zan tabbatar mana da shi shine wallahi idan muka koma lahira, wayanda suka tsaya suka yi addini yadda ya kamata, to su ne za a yi rububi a kansu. Amma abin da zan tabbatar mana da shi a kai shine cewa har ila yau, ita dukiya ɗin nan da sauran abubuwa wanda suke na alfarma da mulki da abin da ya kama da haka, mu sani cewa fa jarabawa ce, kuma sai Allah ta'ala ya tambaye mutum a kan shi.
Eh ma kar ya zauna a nan gurin.
Za a tambaye mu, za a titsiye mu, a tambaye mu akan abubuwa da muka tara da abin da muka abin nan. To saboda haka, kamar yadda na faro bayani, wanda kuma na ɗan shigo da wayannan bayanai ɗin, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana baiwa, wanda daga cikin marhaloli wayanda suke muhimmai a rayuwar mutum shine ya ga auren shi. Ina fata an gane. Mutum a ce har ya gama auren shi, wannan baiwa ne daga cikin baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa mutum. Wayansu ba sa kaiwa marhalan da za su yi aure ɗin, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Wayansu kuma sukan rayu, rayuwarsu ta yi tsayi, su yi shekaru, wasu sukan yi shekaru fa har su mutu ba ba su yi aure ba. Yes, akwai wanda sukan rayu har su mutu ba ba su yi auren ba. Ina fata an lura. To, shi wannan marhala tana daga cikin marhaloli daga cikin marahil, wanda kuma akwai hadisai da daman gaske da suka yi bayani akan shi wannan marhala ɗin, cewa duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da samun hawa wannan mataki ɗin, to ya cika rabin addinin shi. An gane ko? Ya cika rabin addinin shi, sai ya yi fafutuka da rabi ɗin. An lura ai. To akwai hadisai ma da suka dinga bayani akan cewa duk wanda ya zama a raka'an wanda bai hau wannan marhala ɗin ba guda biyu,
Me yasa yake
to idan bai wanda ya hau wannan marhala ɗin yayi raka'a biyu, to raka'a biyun shi tana daidai da kamar raka'a 70 ne na wanda bai hau wannan marhala ɗin ba.
Ina fata an lura. Kuma akwai ƙauli wanda na san ya zo a cikin Tarihin Wasila, Imamu Khomeini Kudusu Sirru ya kawo, yake cewa babu wani gini mafi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, gini da aka yi, ba a taɓa yin wani gini da Allah ya so wannan ginin ba matuƙar so kaman wato ainihin ya zamanto cewa wa'insu mutane, mace da namiji, ya zamanto cewa sun hau wannan marhala ɗin, ma'ana a ce an ɗaura aure tsakanin wane da wance, ma'ana an gina wannan usra ɗin, an ɗaura aure tsakanin wasu mutane guda biyu, to wannan ginin ya fi soyuwa zuwa ga Allah fiye da duk wani gini da aka taɓa yi a doron ƙasa. Ina fata an lura. To kaga irin wayannan falaloli da irin wayannan muhimman al'amura wanda za ka ga cewa duk mutum yana so a ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son shi, ko ba haka ba ne? Babu wani abu ma da mutum ya fi so fiye da ya sami yardar Allah. To idan mutum fa ya yi aure ko ya hau mataki na aure, to wannan al'amari yana zama wato ainihin samun wani ƙarin kusanci ne zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'ana kusancin mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaru ne. To ina ga kuma a ce wa'annan mutanen da suka yi wannan aure ɗin ko suka taka wannan marhala ɗin, mutane ne wayanda ya zama na cewa makarantar da suke bi makaranta ce ta Ahlul Bait, kuma mutane ne da ƙoƙarinsu shine su shimfiɗa rayuwarsu a bisa karantarwa na Alƙur'ani da sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma burinsu shine ‘ya'yansu da za su taso ya zama cewa ‘ya'ya ne waɗanda zai zamanto cewa, ma'ana ‘ya'ya ne da zai zamanto cewa ‘ya'ya ne da zai zamanto cewa ‘ya'yan sun tashi a bisa wannan makaranta na Ahlul Baiti, sannan kuma da shimfiɗa na tafiya akan matafiya na littafin Allah. Kun gane, mu mun hau tudu biyu ne fa. Kun ga yanzu akwai waɗanda suna bin mazhaban Ahlul Bait, sun yadda da mazhaban Ahlul Bait 100%, amma na abu da yake akwai shine su kuma ba sa jin cewa ko kuma ba su da tarbiyya ko kuma gini na cewa su tafi akan matafiya na Alƙur'ani da littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba su da wannan tunani ɗin, wanda kuma kaga zai zama na kasu ne a ta fuskacin abin da ya shafi wannan. To amma sai zama cewa Allah Ta'ala ya mana baiwa na ansa kiran maulanmu sai da Hafizahullah, wanda ya zama na cewa ya kira mu akan mu ɗora rayuwarmu ne akan distur na rayuwa ɗin, wanda shi ne Ƙur'ani da kuma karantarwar Ahlul Bait, wanda kuma dama an sanar da mu cewa lan yaftarika hatta yarida alayhi al, ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun samu Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a haud, ma'ana tafki wanda yake na Alkautara. To saboda haka abun farin ciki ne kuma abun godiya ne zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama cewa ainihin mutum ya samu kanshi a cikin wannan marhala ɗin, sannan kuma musamman mutum ya waye gari akan matafiya wacce take ta Ahlul Bait, wanda sai dai mu sani cewa shi al'amari ɗin, kamar da na fara ambata mana, ibada ne. Rayuwar aure rayuwar ibada ne, addini ne, ina fata an lura. Saboda haka idan mutum ya fuskance shi da wannan mafuskanta ɗin, to lalle yakan zo da sauƙi, ina fata an gane. Kuma yakan zama wato ainihin babu wani abu da zai zama ya zama wa mutum da matuƙar kunci ko abin da ya kama da haka. Saboda me? Saboda ya san cewa yana neman yardar Allah ne. Duk abin da kake yin shi, zuciyarka tana cike da ikhlasi da kuma neman yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala, to wannan abin za ka ga cewa babu ranar da za ka gaji da shi, kuma za ka iya jure ma.
Duk irin abin da zai taso ta fuskacin abin da ya shafi abokiyar zamanki ko abokin zamanka, abokiyar zamanka ko abokin zamanki, za ka ga cewa mutum yana iya juran wannan abu. Saboda me? Saboda addini nake yi. Ina fata an lura. Shi za wani lokaci da yawan saɓani da zai zama cewa mun kasa jure mishi, to wala Allah wannan tunanin na cewa ibada muke ko kuma muna neman kusanci da Allah ne ko muna neman yardar Allah ne yakan subuce daga tunaninmu. Daga lokacin da tunanin ya subuce maka na tunanin neman yardar Allah da kuma cewa addini kake yi, to za ka ga cewa an samu matsala. Saboda haka sai a waye gari sai ma ka fara tunanin cewa to wai by the way, me ma ya haɗa mu tukunna? Kaga an manta hadafi kenan. Shi sa idan mutum ya manta hadafin shi, to babu abin da ba zai iya yi ba. Menene hadafi? Me hadafi? Misali, da kika fito daga gida, ina za ki zo? Ba nan ba ne? Sai kika manta ma markaz za ki zo. Ta yaya za ki zo markaz? Kin fito daga gida fa da niyyar za ki zo markaz, da kika fita kawai shikenan sai tunanin ki ya wani guri. Shikenan sai kika kare kuma kila kin shiga kasuwa ne ma. Kika kuma yi ɗan saye-saye, kika ce a akwai ma kuma wata ƙawata a can kuma, kika faɗa gida. Suka gaisa, kika ce ok, akwai gidan ƙanwata ma, kika faɗa. Kika gama, sai da rana ta faɗi, an yi walima an tashi. Sai kuma kika tuna ashe ma fa na fito ne zan zo a markas. Ka gani? To shi hadafi, kar ki yadda a kau da ke daga hadafinki. Ki ƙwallafa shi a ranki cewa neman yardar Allah kike yi. Kina neman yardar Allah ne kuma addini kike yi. Miji duk abin da ya ebo zai iya yin kuskure ko da na ba masu yin kika aura ba. Sannan kuma na'am, akwai kurakurai kuma muna da bambance-bambance a yanayin ɗabi'a ɗinmu. Ita mace an yi ta domin tarbiyyar 'ya'ya, saboda haka an ba ta abin da ake ce ma aɗifa, akwai tausayi da wasu abubuwa da abin da ya kama da haka. To shi kuma namiji an bar shi a matsayin wanda zai jagoranci al'amura ne, saboda haka an ba shi abin da ake cewa reasoning ɗin shi ya fi ƙarfi. An gane ko? Ya fi mace akal ƙarfin ƙwaƙwalwa da lissafi da ajiye abu a bisa hujja. Maza sun fi mata wannan, ina fata an gane. Saboda haka sai zama ita mace an sa ta akan ita ce za ta bi ainihin namiji ya zama mata jagora. Ina fata an lura. Shi sa ba a cika so ta yi mishi shige ko ta shige gaban shi ba a cikin mafi yawan al'amura. Ko ba a gane ba? Dole zai zama za ta dinga sanar da shi abubuwa da sauransu, kuma abubuwan da ya zama na cewa baya so za ta yi ƙoƙari ta kiyaye. Ina fata an gane. Kuma wani abu da yake da gayan muhimmanci shine ha'inci yana da matuƙar haɗari ya fito daga wajen mace, hatta ma namiji, saboda yakan cire confidence daga gurin mutum, ya zama cewa sai ka ga sikan da mutum yake da shi sai ya zama ya zama babu shi. An fahimta? Sannan mu yi addu'a, mu dinga yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya zama muna fahimtar junanmu. Saboda haka mijinki kina da buƙatar ki ta mishi addu'a. Ina fata an gane. Akwai buƙatar ki ta mishi addu'a, saboda za ki ga cewa akwai wasu ɗabi'u da ba gaskiya ba ne, amma shi yana da su. Kamar yanzu idan kika samu namiji mai yawan zargi, akwai su ko? Ina magana ne. Akwai namijin da za ki ga haka siddan mutlaƙan, ko da shi zai sa ki a ɗaki ya kulle ki da kwaɗo, ya je ya dawo ya buɗe, wallahi yana ganin cewa shi fa yana da zargi. Ko ba gane ba? So ba zargi kawai ba, akwai ɗabi'u wayanda suke za ka ga na mutane ne, wasu ɗabi'un kuma babu yadda ka iya da su. So idan ɗabi'a ta zama abnormal, to sai dai a yi addu'a. An fahimta ko? Kuma mu sani shi al'amarin yana da faɗi, duniya ce mai zaman kanta. Idan kika shiga duniya, me ba za ki gani ba? Ina tambaya ne, me ba za ki gani ba? Ba abin da ba za ki gani ba. Saboda haka idan kika tsuke tunaninki akan mijinki, to ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Amma ki kalle shi a faɗaɗe. An fahimta ko? Ki faɗaɗa tunaninki akan shi.
Idan ya zo miki da wani abu wanda baki yi tsammani ba, to kin tsuke tunaninki, ko ba gane ba. Sai dai yana da kyau ki ɗauke shi a matsayin mai addini ne, kuma addini kike so daga wurin shi, kike tsammani ki gani daga wurin shi. Amma fa a lokaci guda mutum ne, ko ba gane ba, mutum ne, akwai gajiyawa ta ɓangaren shi. Kuma wani abu da yake da muhimmanci, sirrin mijinki da sirrinki, wa'annan abubuwa ne wanda suna da gaya muhimmanci. Kul idan sirri ya wuce tsakaninki da ke, to bai zama sirri ba. Kan ki ɗauki asirin mijinki ki ce za ki akwai wata ƙawarki da ai tun kuna yarinta kuke ƙawance. To ba gaskiya ba ne. Yawa, tun muna yara muka taso. To ita ma tana da wata ƙawar da tun suna ciki suka taso. Kin ga kusanci? Duk in kina tsammanin kina da wata da kike da kudda kudda ita, to ita ma tana da wata da suke kudda kudda. Wannan ne nasihohi ne da na san cewa wanda da yake yanzu na san za ka ga cewa albarkacin wannan waya ɗin, na san mutane sukan yi karance-karance, karance-karance, musamman kafin a yi aure. Mu lokacin mu ba waya. Eh, ba waya. Kilan na ce ba waya, wani ma zai ce ba waya. To ya kuke ku rayu? Wallahi ba waya. Wayan sai dai landline, kuma landline din daga gidan wane sai gidan wane. To amma mu da littafi muka yi amfani. Ba na mantawa, akwai wani littafi Badarin Zaujaini. Inda za ki yi browsing ɗin shi, za ki iya samun shi a cikin Play Store wataƙila. Badarin Zaujaini. An san Badarin Zaujaini? Me ma'anar zaujaini? Mata da miji ko? Me Badar? Cikan wata. Kinaya ne. An gane ko? Ma'ana cikan kamalan auren ma'aurata biyu. Sunan littafin da shi muka yi amfani. To amma yanzu na san cewa daga abin da ya kama daga leƙe-leƙe wanda ya shafi na addinin musulunci, littattafan addini, za ka ga cewa akwai maganganu na masu hikima ma da wa'insu rubuce-rubuce wa'inda in aka bi shawarwari aure zai inganta da sauransu. Wanda yanzu ma ya kamata a ce saboda tsabar yawan da ilimi ya da irin leƙe-leƙen da ake da karance-karance da poste-poste da wane-wane da sauransu, ya kamata a ce ba a samun saɓani da faɗa ko? Saboda an waye sosai. Amma matsalolin da suke wannan lokacin yanzu sun ma fi na da. Ina fata an lura. To wannan dai shine insha Allah. Tare da fatan Allah ta'ala zai albarkaci waɗannan ma'aurata ga baki ɗayansu. ‘Ya'ya ne a gurinmu, ina fata an lura. Kuma muna da ‘ya'yan da yawa. Akwai wasu ma duk da za a yi ta aurarwa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu da kasantuwa masu kyawawan halaye, halaye na salihanci, yawa mazanmu da matanmu. Sannan kuma Allah ta'ala ya duk wayanda ba su da wayanda za su aure su, to Allah ta'ala ya kawo su, kuma ya kawo salihai. Su ma matan Allah ta'ala ya taimake mu ya zama cewa sun kasance salihai, wanda zai zama cewa muna ta addu'a. Mu ta addu'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a din yana da kyau mu yawaita yin ta kowane sallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mu dage mu ta yin wannan addu'a, mu ta yin wannan addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da zuriya wayanda suke salihai, wanda zai zama cewa ainihin mun yi alfahari da su ranar tashin kiyama. Ai mun san wannan hadisin ko? Tazawwajul wadud al walud fa inni mukasirun bikum al umam yawm al qiyamah. Domin manzo yake cewa zai alfahari da mu ranar tashin kiyama. To kuma duk wanda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da shi, to ka tabbaci hakika salihi ne. Shi sa shi salihanci din da yake da gayan muhimmanci. Ina fata an gane. Wannan ne shine insha Allah. Ba kuma zan tsawaita ba da ɗan waɗannan 'yan kalmomi. Nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allah ta'ala ya nuna mana ranar wannan aure.
Ya kuma sa a ɗaura lafiya, sannan kuma ya kai su wato ainihin masaukansu lafiya, kuma ya saukar da albarka masu yawa da zuriya masu albarka, mu ga mahaddatan Ƙur'ani da farfesosi ta kowane ɓangare. Ina fata an lura. Yawwa, ya zama dai auratayyanmu ya zama cewa ainihin yana ƙara haɓaka addini ɗin nan ne da ƙara mabiyan Ahlul Bait alaihi salam. Wassalatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan zama da muka yi na ibada auren waɗannan yara, muna roƙon Allah ya sa musu albarka, Allah ya kai su gidan mazajensu lafiya, Allah kada fitina a tsakaninsu, abin da zai zo ya zama damuwa a gare su Allah ya kau da shi don zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda aka taru a gurin nan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Malam da ya mana mutuwa Allah ya kai shi gida lafiya, ya da iyalinsa lafiya. Madalla, Allah tabbatar da alheri a tsakaninsu da mazajensu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ka tsaya, ba nan ba ne.
Kuma Ubangiji Allah ka ba su iko su tarbiyyantar da ‘ya'yayensu inda Allah ya sa iyayensu suka musu tarbiyya. Malaman da suka yi mana addu'a a gurin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya kai kowa gidajen shi lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Da haka da addu'o'i musamman daga iyaye. To, abin da dai za mu ƙara jan hankali a kai shi ne a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Da mu da muke ciki da wayanda za su shiga. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Kuma tun daga ranar da muka yi aure, wallahi haƙuri muke ta yi. Dan idan ba haƙurin nan da kowa ya tarwatse. Allah ya sa mu koyi da wani malami. Matar shi, kyakkyawar mata ya aura. Sai matar ta ƙone, fuskanta ya ƙone. Kun san abin da ya yi? Sai ta shiga damuwa, ta shiga takaici na yaya kallon, yaya zai kalle ta. Kun san abin da ya yi? Sai ya makance. Ba ma makancewa sosai ba. Sai ya makance, ya nuna mata ba ma ya gani sosai, saboda kar hankalinta ya tashi. Sai ya dinga yin abu irin wani lokaci kamar baya ganin abu. Saboda haka sai ya zama wannan ya sa hankalinta ya kwanta. Ma'ana kun ga yana da kyau ya zama cewa misali damuwar shi ya zama tana damuwa da damuwar shi, shi ma yana damuwa da damuwarta. Shi idan kana damuwa da damuwar mutum, sai ka ga cewa shi ya manta da kanshi, kai ta kai yake yi. Amma lokacin da ya zama ke kanki kika sani, yana tabbatar miki cewa to kanki za ki ƙarata da kanki. Duk wanda ya sadaukar da kanshi ma wani, to za ka ga cewa wannan din zai ƙarata kuma yana son shi. Matuƙar mutum, ina fata an gane. Jama'a, salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد في الأولين، وصل على محمد وآل محمد في الآخرين، وصل على محمد وآل محمد في الملأ الأعلى، وصل على محمد وآل محمد في المرسلين. اللهم آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الكبيرة الرفيعة.
اللهم إني آمنت بمحمد فلم أره ولا ترني يوم القيامة رؤيته، وارزقني صحبته وتوفني على ملته واسقني من حوضه شربا رويا سائغا لا نزمع بعده أبدا، إنك على كل شيء قدير. اللهم كما آمنا بمحمد فلم نره فعرفنا في الجنان وجهه. اللهم بلغ روح محمد وآل محمد منا تحية كبيرة وسلاما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والسورة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والهدى الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية، صاحب العصر والزمان، روحي وأرواح المؤمنين له الفداء. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدتنا فاطمة، على أبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك وأحصاه. اللهم باسمك الأعز الأعظم الأجل الأكرم، يا الله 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 يا الله. ثواب من قرأ الفاتحة مع الصلوات. Mu cika da du'a'ul faraj bayan Fatiha da salatin Annabi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا من أرجوه بكل خير وآمن سقطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، ويا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرف تؤمنا منه ورحمة، أعطنا بمسألتنا إياك جميعا خير الدنيا وخير الآخرة. واصرف عنا بمسألتنا إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت. وزدنا من فضلك يا كريم، وزدنا من فضلك يا كريم، وزدنا من فضلك يا كريم. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Allah ta'ala ya dawo mana da maulanmu Sayyid Hafizahullah daga wurin jinya lafiya. Allah ta'ala ya ba su lafiya da shi da mai ɗakin shi. A malamin Malam Adamu Tsoho Ahmad, Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya ƙara mishi lafiya. Wani da take tare da su, Allah ta'ala ya yaye musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan taro da ake fuskanta, Allah ta'ala ya nuna mana shi cikin lafiya da wadata da kuma kwanciyar hankali. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.